Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'u darajatil wujudi kashfil ummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Akwai bidiyon da nace zan yi akan dafa'i na ƙayan magarya, amma wani ɗan uwana yana garin Minna ya ce, "Malam, duk abun da za ka yi mana yanzu, a yi mana abun da na kariya haka, saboda akwai masu garkuwa da mutane. Akwai masu ɗaukar mutum su je su ɓoye mai shi, su ce sai an biya miliyan kaza, sai an biya miliyan kaza za mu ba shi." In akwai wannan dafa'in da Allah zai iya sa katanga tsakaninka da su. Sai dai ka ringa jin labarin su, amma kar Allah ya haɗa ku. Na ce akwai. Balle wannan shekarar, Ashuran da ya wuce, ai da ina ba da result na shekara. Ina ba da result na shekara. Da ina bayarwa. Daga baya mamata ta hana ni. Saboda me yasa? Duniyan ne sai a hankali. Wani abu za ka faɗa sai Allah ya yarda, amma yawanci alamomin da mu muke gani idan mun faɗa, daga baya abun zai iya faruwa. Wani ma muna gaya daga baya ba zai faru ba, saboda Allah shi ne mai iko. Minti ɗaya Allah zai iya canja lamarinsa ya mayar da shi lamarin da ya ga dama. Ta ce wannan ba wani abu ne wanda mutum zai iya dogara da shi ba. Kawai in za ka yi aiki, ka yi abun da ka sani, abun da ba ka sani ba ka ajiye. A'a, ko ka san abu kaza fa zai faru gobe, kar ka faɗa. Wannan na Allah ne, Allah ya ce baya so. Sai sa na daina. In ba haka ba, Ashura, kowane Ashura ina bayani. In na ma bayani ka rubuta ka ajiye, duka za ka gani ɗaya, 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 ɗaya. In ba haka ba, wannan Ashuran ma akwai alamomin da na gani, da na yi burji na gani, amma na yi niyya zan yi bidiyo ɗaya kawai a kai. Daga baya na zo na yi tunani na bari. Amma akwai wani ɗan guntun wuri haka zan cire a ciki zan gaya. Kowa ya yi hankali da shi. Kowa zai ga wannan alaman da yardan Allah kafin Ashura na gaba. Ka san Allah shine fa'alu lima yuridu, shine yake yin abun lokacin da ya ga dama ya kuma canjawa ya yi shi abun da ya ga dama. Ka gani? Shekarar nan, daga yaro mai shekara 30 zuwa 35 zuwa 40, yawanci Allah zai ba su iko duk abin da suka yi yawanci Allah yana karɓa. Kuma yawanci Allah zai iya azurta yara ƙanana daga shekara 30 zuwa 40, 27, 30, 40. Yawancinsu za ka ga masu kuɗinsu sun fi yawa a wannan shekara. Sai dai wanda ya yi zaman kashe wando, har ka tashi ka nema, yawanci Allah zai iya azurta. Na biyu, shekarar nan matasa akwai sadakan da duk wanda ya ji don Allah ka yi shi, ka gwada alamomin harkokinka ka gani. Ba sai ka je gun wani boka ko gun wani malami ya ci kuɗinka ba, ka ɗauka ka yi. Bai da wuya ma zan gaya ma sadakan yanzu. Saboda ni na fi so ka yi da kanka, ba sai ka kai mun kuɗinka ko ka kai wa ire-ire na kuɗin mu ba. In kana sana'a ne ba ci gaba, ko kana samun kuɗi ba zama, ko kana cikin aiki oganka ya tsane ka, ko an shiga tsakaninka da oganka, ko kuma dai kana neman wani matsayi ka kasa samu, ko kana neman aiki a sama hannu a takarda kawai ba a yi ba. Kana son wani abu haka kace sai ka biya miliyan kaza tukunna za a sama hannu. Ka dakata ka saurari sadakan nan. Yawancin kai sadakan nan zai karɓa. Bai da wuya. Matashi daga shekara 27 zuwa 40. Ka ji fa. Za ka nema zabuwa fari sol. Zabuwa guda ɗaya fari sol. Ka shiga da shi ɗaki. Za ka cire kayanka gaba ɗaya in ka shiga ɗaki. Ba ka cire kayanka gaba ɗaya ba, ka ɗaure zabuwan ka ajiye a gabanka ka roƙi Allah. Ba zabuwan za ka roƙa ba fa, Allah za ka roƙa. Allah, duk ɗan adam da ka halitta in zai dawo duniya haka yake zuwa. Ba wanda ya zo da riga jikinsa. Ko ma waye ne kai tsirara ka zo. To Allah, ga ni nan na tuɓe a gabanka. In ba kai Allah ba, ba wanda yake gani na yanzu. Saboda ina cikin ɗaki na kulle kuma a duhu. Amma Allah kana gani, ka sani, ina so ka kiyaye ni da abu kaza. Allah ka cire abu kaza yana damuna. Allah ga sadakar nan zan yi. Allah in na yi ka yaye mun abu kaza. Zabuwan ba yana gabanka ba, sai ka tsallaka zabuwan sau bakwai. Wannan rigan kan da ka cire za ka ajiye gefe, ka sa wani riga, wannan da ka riga ka cire ka ajiye. Ka ji ni sosai, ka fige zabuwan, ka cire gashin shi da hanjinsa duka. Sai ka sa zabuwan a kan wuta, garwashi ka ƙona. Ka tabbatar zabuwan ya nuna, sai ka sadakar wa yara. Idan an ce yara daga shekara 7, 6, 5, 4, shekara har zuwa 7 dai.
Ka rarraba musu sadaka. Kayan cikin zabuwan matsala ne, bai da kyau. Ka riga ka tsallake zabuwan. Gashin zabuwan matsala ne, kansa matsala ne, ƙafafuwan matsala ne. Kayan kan da ka cire, ka saka gashin zabuwan a cikin riganka ne. Kayan cikin zabuwan ka saka a cikin wandon da ka cire. Abubuwan duka ka haɗa dai a cikin rigar. Sai ka nemi farin bakin ƙyalle, ka ƙara saka rigan, hanjin zabuwan, kan zabuwan, ƙafafuwan zabuwan duka ka saka. Har da riganka da wandonka da ka cire. Ka saka su a bakin ƙyalle, ka ƙara ɗaurewa gam. Ka nemi rami ka tona ka binne. Ko a ina za ka iya binne. Mai gida, ba dole ba ne sai ka yi, in ka yi niyya ne za ka yi, in ba ka yi niyya ka bari. Za ka ga ikon Allah. Sadakar nan babu matashin da zai yi wannan sadaka a shekarar nan. Shekara mai zuwa ya same ka a yanayin yanda kake. Sai dai in baka kai shekara ba, in har Allah ya sa ka yi nisan kwana shekara ya canji, za ka samu canji. Dole da yardan Ubangiji. Kaga aikin nan da malamai suke yi duka fikira ne kawai da fasaha da yanayin sanin aiki da yanayin sanin sunayen Allah. Sadaka, ka samu sadaka ingantacce shi ƙarfe 3 dare. Sirri mai kyau aljani ya zo ya baka yanzu ka ɗauka ka yi yayi sai tsakiyar dare. Ina aiki da Barawatul Samsul Maruf, ina da shi. Wani abu in ya kulle maka, in ka shafa wannan turaren ka zauna, addu'a ma bai da tsayi. Ƙafa 51 ne kawai ka zauna. Ruhani zai zo wurinka kai tsaye, ka gan shi baka gan shi ba, zai baka sirri. Idan kwakwalwanka baya ja, takarda ne ma za ka gani a gaban ka rubuta addu'a. Ka ringa yin shi ka gani. Da gida ni da nake magana ba wai zan ma wayo ko kuma zan yi dan ka ga bidiyo na ko zan maka dan ka bani kuɗin ka ne. A'a, ina yi dan Allah ne. Idan ka so ka kalla bidiyon, baka so ka bari. Ba na son naka gaishe da ni ma kar ka yi. Balle ka gode mun, ka gode wa Allah. Ina ruwana da kai ko ina ruwana da kuɗinka ko ina ruwana da followers naka, babu. Dan Allah nake bayarwa. Shawara ne kyauta. In ka so ka yi, in baka ɗauka ka bar shi. Wanda ake garkuwa da mutane, ana kama mutane ko ana kama yaran su, ku saurara. Ga sirri zan bayar, in kika yi ko ka yi, shekarar nan kan zai wuce ba za ka haɗu da ɓarawo ko kuma mai ɗaukan mutane ko kuma mai yi wa mutane sharri ko shiga wani matsala ba. Allah ya hana, ba zai yiwu ba ne. Idan rana yayi ja zai faɗi. Maza maza za ka nema allo da tawada. In ka iya, in baka iya ka ajiye mutane. In ranan yayi ja dai kafin ya faɗi a rubuta maka. Mai gida, ka saurari bidiyon nan, zai yi ma amfani fiye da tunaninka. Ka gane ba? In rana yayi ja, kafin ranan ya faɗi, kafin a kira sallar magariba, ka yi ƙoƙari ka rubuta Wadduha wal laili iza saja gaba ɗaya ya ƙare. Ko so nawa ka samu. In so ɗaya ka samu, ka tabbatar dai kafin a yi duhu ka gama. In an yi duhu ka dakatar. In har ka ji an kira sallar magariba ka dakatar. Iya abun da ka samu ka wanke. Ka nema wake ja da ruwan rubutun Wadduha wal laili za ka tafasar, ka dafa shi ya nuna. Kai da iyalinka ku ci. Ka ƙara ɗaukan ragowa ka sadakar wa mutane, yara. Wadduha wal laili iza saja ma wadda'aka rabbuka gaba ɗaya fa complete nashi. In so 10 ka samu, in so ɗaya ka samu, in so biyu ka samu, ka wanke ruwan rubutun shi ka dafa da wake, mai gida. Kai ka ci, iyalinka su ci, ka ɗauko ragowa kaɗan haka ka sadakar ko da ɗan kaɗan. Mai gida, shekaran kan zai wuce, Allah ba zai taɓa haɗa ka da mummunan abu ba. Ka sani, na sani, malamai sun sani, Wadduha wal laili idan har mangariba ya kusa in ka karanta a daren, ka bar ƙofan ka buɗe, barawo ba zai iya shiga ba. Mugun cuta ba zai shiga ba. Wadduha wal laili iza saja idan ka rubuta shi kafa 1100, ka nema lemun tsami ƙwaya ɗaya ka yanka, ka ɗiga ruwan lemun tsami a cikin ruwan rubutun Wadduha wal laili ka sha. Ba kai ba mugun ciwo, babu, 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 ko yana jikinka Allah zai cire. Ka sani, na sani, kamar Yasin yanzu ba maganin abu 1000 yake yi ba, maganin cuta ciwo 1000 Yasin yake yi. Wasu kuma suna karanta bakin su ba su san amfanin shi ba. Yasin so ɗaya kawai in ka rubuta jikin allo, akwai abin da ake zubawa Yasin. Dan Yasin ya karɓe ka fa. In ba ruwan rubutun Yasin haka kawai zai iya yiwa, zai iya ki. Amma wannan abu idan ka zuba ruwan rubutun Yasin, dole Yasin ɗin zai karɓe ka. Amma mai gida, aikin malinta da kake gani secret ne. In ba ka yi karatu ba, ba za ka iya sani ba. In kai ba mai ilimi ba ne, duk fahimtar da zan baka ba za ka iya ganewa ba. Wadduha wal laili iza saja na bada. In ka kasa samu wannan duka, ka karanta goro, in rana zai faɗi jan goro ka ci. Ka gani. Ba kai ba.